Wa ana minal muslimina. Allah ce al'ana, sai yanzu magana ta ɓaci. To ba a san irin wannan tuban, ko kuma wanda ya mutu a kafircin ma bai ma tunanin tuban ba. Saboda haka jama'ar musulmi, wanda duk yake sabo ya bar sabon fi sa'atiha. Dama sharɗan tuba guda huɗu: ka bar abin lokacin da kake yi, ka yi nadamar abin da ya wuce, ko ba haka ba? Sannan idan haƙƙin wani ne ka mayar masa, ko ba haka ba? Tuba nasuha shine wannan tuban. Amma mutum yana sata, ya je ya balle ƙofa, ya kama mutane, ya kashe, ya ɗaure, ya ɗebe kayansu, yana kan ƙarfinsa yana ta wannan aikin, sai da ya tsufa, yanzu tafiya ma da ƙyar yake yi da sanda, ya ce wai ya tuba. Ya tuba? In bai tuban ba, me zai yi yanzu? Zai iya zuwa ya balle ƙofa ya ɗauki buhu? Ko kuma mace mai zaman kanta ta gama ƙuruciya tana ɓarna, sai da ta kai ga
Bilicin ya koɗe ta.
Komai ya tafi, ta ce to yanzu kan ta tuba. In ba ta tuban ba, wa zai zo?
Babu.
To amma dai duk da haka, in dai an makaran ma da rashin tuban, ai gara tuban, ko ba haka ba ne? Eh, amma dai lallai tuba a yi shi lokacin da ake zunubin. Eh, shi ne tuba na Allah da Annabi. Amma sai an kika ka ce ka tuba. Allah taimake mu.
Amin.
To ina ne?
Sai ƙarshen ayar.
Eh, ban kai wala kad kafaru, wala kad kafaru min qabl, kafaru bihi min qabl.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
A ba mu kala ayar ba ko? Wa qalu amanna bihi ko?
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wa qalu amanna bihi, suka ce mun yi imani da shi, ai alhaq alladhi jaa, gaskiyar da ta zo din sai mun yi imani da ita, shine Qur'ani ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko musulunci. Wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id. To ina za su samu damko gaskiya daga wuri mai nisa? Wuri mai nisa shine dab da mutuwa. Wuri mai kusa shine nesa da mutuwa, lokacin da ake kan sabo, lokacin ake so a kamo gaskiya a tuba. Amma daga wuri mai nisa to ba zai kamu ba. An gane ko? Min makanin ba'id, ai an muhallihi, idh hum fi halil mauti, a lokacin suna halin mutuwa. Wa mahalluhu qabla al-ghargharati, wurin karɓar tuba kafin gargara ne. Wa qad jawazuhu, hakika su sun ƙetare wannan lokaci. Wala yumkinu ruju'u ilayhi, komowa ba ta yiwuwa zuwa gare shi. Allah taimake mu. Allah ya ba mu ikon tuba a lokacin da muka tuna ko muka gane laifi muke yi. Na'am.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Wa qad kafaru bihi min qabl, alhali sun kafirce wa gaskiyar tun kafin lokaci, ai qabla waqti hululil ajali, kafin lokacin saukar ajali sun guje wa gaskiya. Wa yaqdhifuna bil ghaibi, suna ta jifa da gaibu, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa, guri mai nisa, nesa da tuba, ai Bima ghaba ilmuhu anhum, abin da ilimin sa ya buya gare su, ghaibatan ba'idatan, wato ghaibu mai nisa, haythu kanu yata'nuna fi dini, a lokacin da suke sukan addini, badalal imani wal amali bihi, a madadin su yi imani su yi aiki da shi. Faƙalu, suna cewa fin nabi, a cikin al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam, sahirun sha'irun kahinun. Qur'ani kuma ce sihirun shi'irun kahana. Eh, annabi boka ne, tsafi yake yi, kuma mawaki ne. Qur'anin ma haka. To ina maganan tuba a lokaci ba yi ba, sai da ajali ya zo. Wahila bainahum.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, sai a sa shamaki tsakaninsu da tsakanin abin da suke sha'awa minal imani, na imani. Ga imani can, ga su a can, sai a sa shamaki a tsakani, ba za su same shi ba. Wa ubira anhu bi yashtahuna, an ce abin da suke sha'awa, limahum fihi fi dhalika alwaqti min ar-raghabati fi i'tinaqihi, saboda abin da suke kwadayi na surungun musuluncin a lokacin, liyahfazu bihi nufusahum, dan su kare kawunansu da musulunci, amma ra'au a su kare kansu daga abin da suka gani amamahum, a gabansu, min al'azabi, na azaba, wa laysa lahum ma yamna'uhum anhu, ba su da abin da zai hana a yi musu wannan azaba, kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda aka aikata da kwatankwacin irin su tun kafin Qur'ani. Famatu, suka mutu, alal kufri, akan kafirci, wa dakhalul azabal muhin, suka shiga azabar walakanci, wa hum yamutuna kadhalika, su ma za su mutu haka. Fala yanfa'uhumun nadamu, nadama ba ta amfanin su, ba da waqti fa'awanihi, bayan kubcewar lokacin nadama. Innahum kanu fi shakkin murib, sun kasance cikin kokonto masu tababa, aw mawqi'un fi riba, sun auka cikin tababa. Lahum dulu hayatihim, tsawon rayuwarsu, fi ma amanu bihi al'an, daga abin da suka yi imani da shi yanzu. Walam ya'taddu ko walam ya'taddu bi dalailihi, ba su yi la'akari da hujjojinsa ba, fa ya'rifu annahu alhaq, bare ma su san cewa gaskiya ne, fa ya'khudhu bihi, bare su yi riko da shi, hatta fatahum, har lokaci ya kubce musu. To, sura ta kare, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Suratu Fatir Makkiya. Wannan sura Fatir an saukar da ita kafin hijira daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Hiya 45 aw 46 aya, ayoyinta 45 ko da shida. Wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu bayanu tauhid.
Na'am.
Manya-manyan kanun bayananta kaɗe ta Allah. Dama 'yar Makka ce, sura 'yar Makka. Yanzu maganan a yadda da Allah ake yi a Makka kafin a koma Madina a fara magana hukunce-hukunce. Fil uluhiyya, wurin bautawa Allah shi kadai a matsayinsa na abin bauta.
Wa fi anna rububiyyata lahu ta'ala, kuma za ta koya mana cewa rububiyar ma ta Allah ce, kamar yadda uluhiyya bauta masa shi kadai shi ya cancanta, to rububiyya ma kashewa, rayawa, arzutawa, talautawa da sauran dukkan aiki na rububiyya nan ma shi yake yi. Domin idan mutum ya yarda da rububiyya yadda ta hakika, to za ta kai shi ga yarda da uluhiyya. In ka yarda Allah ne yake rayawa yake kashewa, in akwai ciwo shine mai ba da sauƙi, idan mutum ya samu mulki ko ya rasa Allah ne, komai Allah ne, in ka yarda da wannan, to me wannan shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. Shikenan uluhiyya ta zo. Mun gane jama'a? To ita kuma kalmominta 777, harufanta 3130. Kamar da muka faɗa, kowane harafi yana da lada 10, sai kai sau da 3130 za ka samu yawan abin da ka samu in ka karanta Suratu Fatir a wani lokaci da ka samu ka karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Hamida ta'ala nafsahu. Maɗaukaki ya gode wa kansa. Bizalika kama bayyana fi Saba, kamar yadda muka yi bayani a cikin Suratu Saba. Fatiris samawati wal ard shine mai kirkirar sammai da ƙasa. Dan Abbas radiyallahu anhu ya ce bai san ma'anar fatir ba, sai da Larabawa biyu suna rikici akan rijiya, sai ɗaya ya ce ana fatartuha, ni na ƙage ta. Ce to fatara, wato ƙagar abin da babu kenan. To dan Abbas ya ce daga nan ya gano fassara fatiris samawati wal ard. Allah mai ƙagar halittar samai da ƙasa, khaliqiha ala ghairi shaklin sabaqa, shi ya halicce su ba tare da ya ga kamanninsu a gun wani ya kwaikwaya ba. Ja'ilil mala'ikati rusulan, kuma shine mai sanya mala'iku su zama manzanni ilal anbiya zuwa annabawa. Wannan mala'iku suna zuwa annabawa, kowane mala'ika Allah ya bashi aikin da yake yi. Ta fuka-fukai masana, akwai masu fuka-fuki bibbiyu, wa thulatha, akwai masu fuka-fuki uku uku, wa ruba, akwai masu fuka-fuki huɗu huɗu. Muna ji jama'a? Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙari a halittarsa abin da ya so. A mala'ika ne ko a wani mala'ika, in ya so yana iya ƙarawa. An ce kamar yadda ya zo cewa su mala'iku Allah ya halicce su da haske, kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha ya tabbatar, aljanu da wuta, ɗan adam da laka. Kuma mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, kuma ba wanda ya san yawansu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunar Ubangijinka sai shi. Kuma su mala'iku suna iya kamantuwa da kamanni daban-daban. Yanzu da aka ce maka masu fuka-fuki bibbiyu, uku uku, hurhudu, ya za ka kwatanta halitta mai fuka-fuki? Ai sai dai ka kamanta da irin tsuntsu ko? Don tsuntsu ka sani cewa yana da fuka-fuki. To a lokacin kuma da iz qala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi sadidu sawadi shari la yura alayhi athar as-safai wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi. Har zuwa ƙarshe yayi tambayoyi Annabi.